A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Na ugulaka na katim ma sabaka na sanan kibla wala ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manyan manyan malamanmu da manyan manyan waliyai da sha'irai da zakirai da ƴan ƙananan almajirai ira-ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ga ni na zo muku da wata tsaraba mai ƙarfin gaske. Eh, mai ƙarfin gaske, mallaka ce, mallaka ce. Kullum dai ana ta mana maganar mallaka, mallaka mai sauƙi. To ga wata mallaka mai sauƙi. Wannan idonki idona ko idonka idona. Wallahi wannan mallakar 'yan uwa idan an yi ta, kai, to ba zan je ce komai ba sai abin da kuka gane wa idonku. Mace za ta iya yi, namiji haka zalika zai iya yi. Eh, wannan ita mallaka. Eh, idan ka duba cikin Alqur'ani mai girma akwai wannan, in ka duba cikin Suratul Yasin akwai illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Eh, illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Ita ake samu a rubuta. Idan an rubuta ta ƙafa bakwai ake so a rubuta ta. Idan an rubuta ta ƙafa bakwai sai ka samu, amma a jikin madubi ake rubuta ta. A jikin madubi ake rubuta. Idan aka rubuta ta, to sannan ɗan uwa za a samu ruwan kwakwa. Eh, ruwan kwakwa za a samu sai a wanke rubutun da shi. In kai namiji ne, in lokacin da za ka je wajenta sai ka wanke fuskarka da wannan rubutun da ka wanke da kwakwan nan. Eh, idan ke mace ne haka zalika kina da wanda kike so, to za ki iya yi. Idan har kin san akwai wajen da za ku iya haɗuwa ko ku haɗa ido da shi ko ku abu nan, to in sha Allahu za ki iya wannan, ko in za ki iya mai magana, to in sha Allahu wannan za ki mallaki. Haka zalika 'yan uwana mata, 'yan uwana maza, kamar misali wanda yake da aure ko zai iya yi wa matarsa, haka zalika ke ma za ki iya yi wa mijinki, amma don Allah ban da cutarwa a cikin wannan lamari. Allah Ubangiji ya sa mu dace alfarmar Sayyidus Sadati. In sha Allahu 'yan uwa wannan aiki a yi ƙoƙari a jarraba shi don wannan sadidan ne. Eh, kuma mai sauƙi, mai sauƙin gaske. Eh, Allah Ubangiji ya dafa mana. 'Yan uwa in sha Allahu kamar yadda muka faɗa muku duk lokacin da Allah Ubangiji ya ara mana aron lokaci, in sha Allahu za mu dinga kawo wa sirrikan da suka dace a wannan gida cikin yardar Ubangiji. Allah Ubangiji ya dafa mana. Kuma 'yan uwa muna ta ganin addu'ar ku da ƙarin da abubuwa dai da kuke ta iya dai kuke ta abu nan dai ba dai za a samu lokacin faɗarsa ba. Sai dai muce Allah ya saka da alkhairi wannan addu'o'in ma da ake mana, eh, in sha Allahu. 'Yan uwa, izinin yin aiki da wannan babban sirri shine ka yi mana sharing don saboda al'umma Annabi kowa ya ƙaru cikin yardar Ubangiji. Allah ya sa mu dace.